بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟
Yanzu idan an ce man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wanda mizaninsa ya daga na hasana wannan ya rabauta, wanda kuma mizaninsa na sabo ko na kafici shi ya daga, ɗayan ya ƙasa, khaffat mawazinuhu, aikinsa na gari shi ya ƙasa, mummunan ya sama, fa ulaika allazina khasiru anfusahum. To babu wanda za su yi daidai da daidai kan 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 kenan. Mizani ya ji nan zai daga, ya kuma su jin nan zai daga, sai suka zama daidai. Shi kuma ya za a yi? Shi kuma za ku ji maganarsa a cikin wannan sura, tana nan gaba wurin. Tana nan gaba, za ku ji yadda za a yi da su. Muna nan in Allah ya yi muna da rai da lafiya, a cikin wannan sura za ku ji yadda za a yi da su. Su leƙa nan wuta, su leƙa nan aljanna. Allah zai gaya mana hikayar tasu, amma dai a ƙarshe za su faɗo cikin rahamar insha Allah. To
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Walaqad makkannakum, ya ku yan adam, Allah ya ce mun tabbatar da ku a fil ardi, a ban ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'aisha, kuma muka sanya dangogin rayuwa, abinda za ku rayu da shi kaf gaba ɗaya a cikin ƙasar yana nan. Allah bai gayyato mu ba zuwa wannan rayuwa sai da ya tanadi duk mutaɗallabatul hayati, duk abin da rayuwarka take nema, kowaye kai kana da shi ko baka da shi, Allah ya tanadar maka wannan, akwai shi. Sai dai kai ka zaɓi wani mai fifiko daban, in abinci ne ka zaɓi mai daɗi, amma ko kowa bai baka abinci ba, Allah zai baka abinci. Yawwa, Allah kaga dai ɗan adam yana neman inda zai zauna da inda zai kwanta da abin da zai masa rumfa, yana neman haske, abin da zai haska masa domin da duhu ba zai gani ba. To duk gaba ɗaya ba mu samu duniya haka ba da muka zo. Ka samu ƙasa ga ta nan, ita ce shimfiɗa. In kana son mai laushi laushi tafi wajen yashi a cikin shimfiɗa, inda ana samun mai laushi cikin yashi ka ji lumus. Eh, in kana son kuma wajen tsandauri tsandauri ka tafi wajen ƙasa sosai. Kaga Allah ya tanadar mana shimfiɗa inda za mu zauna, sannan rumfa fa ga sama, rana fa, ai haske fa da rana ga rana nan, da daddare ga wata nan, ruwa fa ga ƙoramu nan, ko kowa bai baka ba kwarara ka je ka sha. Abinci fa ga yayin bishiyoyi na wanda ba kowa shuka su sai Allah. Ka shiga daji. Eh, ga su ɗin da su goba su me duk rayuwa sun ka shiga daji, rayuwa za ka yi sosai, ka ci abin da kuma jikinka dai ake son ya ci wani abu. To da akwai ganyayyakin da idan ka tsinko su ka samu ruwan ɗumi, tun daga ice nan ka ƙyasta dutse da dutse wuta ta kama, ko ba ka da ashana duka Ɗora wannan akan wani abu, in ka dafa ji za ka yi lafiya lau. Ina su zogale ne? Ah, man Tijani, a ce wani goba ma, ina zogale, ina rama? Eh, duk ba suna nan ba. Allah ya mala gashi nan kuma ga nama nan a daji a gasa a ci jama'a. Ai Allah ya tara da wa bayi muqawamatul hayati, dukkan abin da rayuwarsu take nema akwai. Shi yasa ya ce makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aish. Sai Allah ya ce qalilan ma tashkuru, kaɗan ƙwarai, dan ma ɗin takidul qillati ta zo ta yi, kaɗan ƙwarai ake samun bayina masu godiya, in ji Allah. Amma kaga ana samu kenan, bai kore ba a samu ba, ya ce ana samu amma kaɗan ne ƙwarai. Irin godiyar da Allah yake so a yi masa fa shi ake nufi. Haka masu godiya ga Allah hawa hawa ne, daraja daraja ne, kala kala ne, nau'i nau'i ne. Wasu godiyarsu ga Allah suna yin ta akan umumun ni'imati, su kalli ni'imomi duka gaba ɗaya su haɗa su yi musu godiya ga Allah guda, haɗin ɗaurin goron sai alhamdulillah. Wasu kuma su suna yi ne akan ɗaiɗaikun ni'ima. Allah ya baka gida ka ce alhamdulillah, ya baka mota ka ce alhamdulillah, ya baka riga ka ce alhamdulillah, kaga ɗaiɗaikun ni'ima, ya baka abinci ka ce alhamdulillah. To wasu kuma suna gode wa Allah a cikin ɗaiɗaikun ni'iman, a cikin su shi ma su gode a cikin ni'imar, su buɗa ta a cikin sasannin ni'imomin, su shiga gaɓoɓi da lunguna, kowane sun addu'a. Misali yanzu an ce in aka ba Allah ya baka abinci ka ce alhamdulillah, ka zo cin abinci ka ce bismillah, ka gama ka ce alhamdulillah, wannan wace irin godiya kai? Ba kai waccan godiyar da ake yi ta ɗaiɗaiku ba. Sai ka ɗauko loma ka tauna ka ce alhamdulillah, ka haɗe ka ce alhamdulillah, ka ɗauko wata ka tauna ka ce alhamdulillah, ka haɗe ka ce alhamdulillah. Ka gode ubangijin da ya baka iko wannan ya motsa a gurin, wannan ya motsa ka tauna ta. Ka gode ubangijin da bai makale ta a nan ba makogaro, alhamdulillah. To ɗaya fanda ta makale ita ma yi mata alhamdulillah tunda bata makalan ba. An gane juzu'iyatun ni'am, yankokin kowane yanki, ka daga kafa ka alhamdulillah, ka saki alhamdulillah, wani ya daga bai aje ta ba, ka saki. To in so ake, in so samu ne bawa ya kalli kowane ɗagawa da saukewa na kowane motsi da shiru nasa ya ce alhamdulillah. To a nan ne za a samu yawan gode wa Allah ga bawa. Ce kalilan ma tashkurun, kaɗan bayin suke kallon ni'ima balle masu gode. Allah sa mu cikin masu godiyarta. To
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah ya ce wa laqad khalaqnakum, ya ku ‘yan adam, Allah ya ce mun halicce ku, sun masawwarnakum, sannan muka suranta ku. Mai tafsiri ya ce khalaqnakum ɗin nan sai ce ai abakum Adam, mun halicce ku, sai ce ai an halicci babanku dai annabi Adam. Abin da ya kaucewa saboda wasu suna ganin akwai takadimi da ta'khiri a wurin. Walaqad sawwarnakum summa khalaqnakum, idan ku ake nufi ‘yan adam, mu ake nufi, to Allah ya suranta mu a cikin yanda ya so ya fito da mu tukunna, sannan sai ya halicce mu akan wannan surar da ya suranta mu. To amma kada khalaqnakum, mun halicci babanku annabi Adam, shi sai ya ce khalaqnakum, sai ya ce Adam, summa sawwarnakum, sannan kuma sai muka suranta ku, ai sawwarnahu shi ma, sannan muka suranta annabi Adam. Summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. To ashe kaga duk ana da Adam ake, ga mala'ika suna ta zo. Sannan Allah ya ce bayan mun halarci annabi Adamu, mun suranta annabi Adamu, mun fito da shi a alamu zahiri. Annabi Adamu yana na annabi Adamu a wurin Allah dukkan ya halicce shi. To bayan Allah ya fito da shi sai ya ce wa mala'iku, Allah ya ce muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adamu. Wace sujada ce a nan? Malamai mafi rinjaye suka ce sujudu tahiyyatin ce wa inhina'i, shine ake cewa sujud lughawiyya ce, sujada ce ta luga. Me sujadar luga? Dan durƙusawa.
Wasu suka tafi haka, wasu suka ce a ba wani ɗan durƙusawa, sujada sosai. Me yasa idan kai sujada ga wani Allah ya zama shirka? Saboda Allah ne ya ce haka shirka. To shi ne nan kuma sai yi ba, ba shirka ta tashi ba. Da haka ba dai amma bauta suka nufi masa ba, gaisuwa ce dai amma da sura ta sujada. Wannan kuma haka za a ce, saboda ba Allah baya izinin a bauta wani ba shi ba. Wannan shine fasajadu, muka ce wa mala'iku ku yi sujada, sai suka yi sujada. Dama can ya shaide su, ya ce su ba sa saba umarni na, abin da aka ce shi suke yi. Illa iblisa, amma sai dai iblis lam yakun minal sajidi, shi bai kashe cikin wanda suka yi sujada ba, shi bai sujada ba. To shi mala'ika ne kenan, mala'ika ne yana cikin mala'iku kenan. Aka ce mala'iku ku yi sujada kenan, ya gasgata har da shi tunda yana cikin su, kuma shi ma su ne, sai suka yi, shi bai ba. A nan kaga masu cewa mala'ika ne, wannan hujja ce gare su, amma ba tare da wani yawo ba, domin an yi yawon maganganu da yawa wanda ce mala'ika ne, wanda ce ba mala'ika ba. Amma dai duk wanda suka ce shaidan iblis mala'ika ne, hujjarsu ko dai wani abu ne lazimin wani abu ya ba da hujjar, ko wata dilala da daƙiƙiya haka, ko wata iri haka, amma nassi ƙadi'i na zahiri ƙarara a fili ya nuna ba mala'ika ba ne. A can inda Allah yake cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni. Mun ce wa mala'iku su yi sujada, sun yi, sai Iblis bai yi ba. Dama can shi ya kasance aljanni, ba mala'ikan ba ne kenan, aljanni daban, mala'ika daban, kowa da sunansa. To Allah ya sa ya gaya mana cewa shi dama aljani ne. Fa fasaka an amri rabbi, kun ji dalilin fassake, wato kangarewa umarnin ubangijinsa, dan su ba sa kangarewa, shi ko aljani yana kangarewa, to shi aljanin ne, dan haka ya fassake ya kauce. To wannan kaga ya nuna cewa iblis aljanni. To amma an haka ne, wani dalili ne yasa aka yi tanawulin sunansa da Allah bai ce wa iz qulna lil mala'ikati wa iblisa usjudu, mun ce wa mala'iku da iblis ku sujada, suka yi, shi bai yi ba. Mala'iku kawai muka ji sunansu, saboda wato yana cikin haizinsu, shi ba yana wani wuri ba ne, su suna wani wuri, kuma aka ce su yi, kuma ana nufin har da shi da bai ba, kuma aka ce me yasa ba kai ba. A'a, kamar nan gaba ɗaya duk wanda yake wurin karatun nan yana wurin karatun nan, da abin da aka ce a yi, ai ko ban kira suna ba zai a yi. To shi iblis yana cikin mala'iku, me ya kai shi cikin mala'iku? Ibadarsa, ibada yake da ita. Mala'iku da ma an umarce su kasa saba, ba za su saba ba. To shi sai ya kallafa wa kansu, domin shi yana cikin wanda ya iya sabawa, amma sai ya ki sabawar, ya lizimci ibada Allah kamar yadda suka lizimta, sai ya zama abokinsu wurin tarayya a ibada. To yana cikin su wanda umarni ya gangaro, kuma Allah ya nufi cewa har da kai da ba mala'ikan bai yi. Me yasa ba a fidda sunansa ba? Saboda sahibul akasar ya galibu sahibul aqalli. Yanzu idan da akwai mutane guda 1000 a nan da mutum ɗaya, kawai zan ce kai mutane ku yi kaza, ko da ɗayan ma ba mutum ɗin ba ne, da kai duk a yi kaza, ba sai na zo na ware wani mutum ɗaya ba, wannan abun guda ɗaya ba. Abu mai yawa ana rinjayar da shi akan wanda bai da yawa, shi kaɗai ne fa. Saboda haka da aka ce su yi sujada, shi ya ji shi ma har da shi ya yi sujada. An gane? Ko ba a faɗi sunansa ba, kamar a ce kai duk masu ibadan nan ku yi sujada. To in suka yi ko shi ko da mala'ikun da shi, ai duk masu ibadan ne. Saboda haka ala ayi halin dai shi ya san umarnin da shi ake, ko da shi ba mala'ika ba ne ba. Kuma zaman sa mai ibada har ma yana jin isa, wato jin daɗin cewa shi gashi yana cikin waɗanda aka ba zaɓi, ko ka yi ko kar ka yi, amma ya zaɓi kawai ya yi. Yadda mala'ikun suke ibada haka yake ibada. Ai kaga yana da wani maizi da fifiko, shi sa Allah ya bar shi kuma cikin su, saboda abin da suke yi shi yake yi. To sai suka yi, amma shi sai bai ba. Me yasa? Saboda shi bai zama cikin waɗanda za su yi sujada ba. Allah zai tambaye shi yanzu.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ƙala, Allah maɗaukakin sarki sai ya ce ma mana aka Allah tasjuda idh amartuk. Mai tafsiri ya ce laɗin za'ida ce, la dama takan zo nafiya, takan zo nahiya, takan zo za'ida. Sai ce nan ɗin za'ida ce, amma wasu suka ce a ba za'ida ba ce, ko a nan ma suka ce ma mana aka a matsayin ma hamalaka ne, ma hamalaka ala ila Allah tasjuda, me ya ɗauke ka zuwa ba ka yi sujada ba lokacin da na umarce ka? Kaga haka bata zama za'ida ba, ta yi aiki kenan. Shedan Allah ya ce masa menene ya hana ka lokacin da na umarce ka ka yin sujada? Shedan Allah ya sani ai, amma Allah yana so ya faɗa da kansa, kowa ma ya ji a karanta kamar yadda muke ji. Allah ce, sai shedan ya ce ana khairun minhu, ni ne mafi annabi Adamu, ni na fi shi. Yanzu a haka a tunaninku ya ba da amsa da ta yi daidai da tambayar da aka yi masa? Ai ba ca aka yi wa ya fi a cikinku ba. Inda Allah ce ya masa wa ya fi a cikinku kai da Adamu, sai ce ni ne mafifici, amma me ya hana kai sujada? A ga abin da ya hana ni, ga abin da ya hana ni, shine ake abin tambaya. Amma ka faɗi khairun minhu ba amsa ba ce, amma a cikin khairun minhu akwai amsar tasa an fahimta. Yana nufin cewa ba abin da ya hana ni sai jin isa da kallon bai kai ni ba. Me yasa? Saboda na fi shi. To kamar an ce faɗi fuskar fi da kai masa, ta ina ka fi shi? Yace ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah ka halicce shi da yumbu, ni kuma ka halicce ni da wuta. A irin kiyasi nasa shi wuta ta fi ƙasa. Shi yasa kamar yadda na ce in kana neman wanda ya fara kiyasi, kyakkyawan kiyasi, shine ita ce Khadija radiyallahu anha, Nana Khadija. To kuma in kana neman wanda ya kiyasi mummuna, shedan ne ya fara kiyasi mara kyau, domin shi ya kiyasta cewa wuta ta fi ƙasa. To wa ya gaya masa wannan? Na ɗaya dai, ko a haka zube na ƙwarya, zube ba ƙwarya ta ƙasa ta fi ruwa. Ya ƙwarai kuwa ta fi wuta kai, ƙasa ta fi wuta. Eh, ƙasa akwai ta a aljanna, wuta fa tana wuta. Sannan ƙasa nau'o'in rayuwa a duniya gaba ɗaya kaf abin da yake ba da rayuwa a mai rai yana ƙasa. Wuta kuma ƙone shi take. Sannan ƙasa, wuta tana neman sai da wani abu da zai taimaka mata, ƙasa kuma tana nan kawai. In za ka ta nunawa nuna haka ƙasa ta fi ruwa. To sannan ma duk a bar wannan, a bar wannan. Waye ya umarce ka? Allah. Kai da kanka kai ta halakata, ka halice ni. To ina ruwanka da wani ya fi wani, wani ya fi wani? Ba abin da aka ce ka yi ka yi ba. Ai babu wannan, babu wannan, bata taso ba ma gaba ɗaya. To amma dai ya faɗi wannan ne saboda ka ji ka ga farkon ma'asiyar da aka saba wa Allah ita ce wannan, kuma mai ma'asiyar gashi ya faɗa da kansa. To.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Ƙala, an Allah ya bashi amsa ya ce to shikenan. Bai ce to kun ga saɓan da Iblis ya yi guda biyar ne, kar ka sake ka bi sawunsa a cikinsu. Na farko da Allah ya ce me yasa baka yi ba, ya san wa yake masa magana, ubangijinsa ne, har ya bashi cewa shine khaliqu. Khaliqu yana magana, me ke gare ka in ma ka yi kuskure a matsayinka na bawa mai barna? Allah na tuba. Shikenan. Me yasa baka sujada ba? Allah na tuba. To kun ga bai tuba ba. To kar ka sake kai wanda bai yi tuba ga Allah ba, ka yi tsayayya. Kaga tsayayya yayi wa Allah. Abu na biyu, Saɓon da ya na biyu shine girman kai. Kansa ya faɗa cewa ni na fi, to wannan shine girman kai. To ka kiyaye girman kai, zai kai ka inda baka zato. Ka ga dai inda ya kai shedan. Abu na huɗu shine hasada. Na uku kai shine hasada. Me ya jawo ya ga girman kan? Me ya jawo ya ƙi? Dan hasada. Yaya za a yi wannan a yi shi muna kallo, a ce mu zo mu bi shi? To ka kiyaye hasada. Ka ji hasada, ka ji wannan ko? Abu na huɗu, ya rabu da jama'a. Shi ma kakka rabu da jama'a. Ya fita daga mala'iku, kuma da yana tare da su. An gane? Na biyar ɗin kuma za mu ji shi yanzu, za a faɗa a aya ta gaba. Allah ya ce fahabit minha, sauka minha, daga ina? Daga sama ko daga aljanna ko kuma daga matsayin da kake kai. Hubudi, in aka ce hubudi, kar mutum ya ɗauka aka ce kalmar hubudi daga sama ko wani abu ne daga sama zai sauko ƙasa. A'a, akwai hubudi na intikali, akwai hubudi na makani, akwai hubudi na makana. Hubudi na intikali, Annabi Nuhu ba a ƙasa yake ba? Da aka ce ya Nuhu hubi bisalamin minna, ina ya za shi? A ba daga sama yake ba, daga wani wuri za shi wani wuri. Hubudi intikalin ne kenan. Daga ruwa zuwa ban ƙasa, kaga ba daga sama zuwa ƙasa ba ne. Akwai kuma hubudi na daga sama a ƙasa. To wannan shine za mu ji shi a gaba na shaidan ɗin, za a sake ce masa fahabit. To wannan fa to na makana ne, na manzila ne, daga wani matsayi a ce sako ƙasa fab, kana shugaban masu ibada ka faɗo shugaban tsinannu. Yaya ba a faɗo ba a matsayi? To fahabit minha, fita daga cikin wannan matsayin da kake ciki, an kore ka. Fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha. Ka gani inda zaka san cewa hubudi ne na makana din. Yace baya yiwuwa a ce kai girman kai fiha cikin wannan matsayin. Ba a girman kai, bi na ake yanda nake so a yi. Fa kharuj, to kaji kuma fita, to ka fita daga saman, ka fita daga matsayin, kuma ka fita daga wurin. Kaga fahabit fa kharuj da aya ɗaya. Fita daga cikin sama. Innaka minas sagirin, haƙiƙa kai kana cikin masu ƙasƙantattu, ka ƙasƙanta ƙasƙanta da take ta har abada kenan. A kiyashe mu.
قال أنذرني إلى يوم يبعثون.
Shikenan, wai kaji har yanzu wai ba zai tuba ba saboda Allah. Ai a taurin kan ya isa ai. Wanda ya cika taurin kan ya sai ka ce Iblis. Shi yasa ake faɗar haka. Allah yana gaya maka wannan, sai ya sake cewa ƙala, ya ce wa Allah anzirni, to a ɗan saurara mu, ila yawmi yub'athun, zuwa har ranar da za a tashi mutane. Ana alƙiyama kenan. Zai buga wani amal Allah da kake magana da shi, shi za ka yi wayo. So yake zagaye ya zama cewa ya zagaye wa mutuwa. Idan ya zama an saurara masa har da za a tashi alƙiyama, kawai bul ya fito, kawai da za a tashi alƙiyama fitowa zai kenan. Tunda an saurara masa bai mutu ba, har kowa ma ya tashi, to shi sannan ne zai koma ya mutu. Saurara har zuwa ranar da za a tashi alƙiyama, Allah sai ya ce masa me?
قال إنك من المنذرين.
Wannan kake nema, je ka mun baka. Innaka minal munzarina, kana cikin wanda za mu jirkintawa din, za mu saurarawa din. Amma a can wata aya ya ce ila yawmil waqtil ma'lum. An gano wayan naka, ba zuwa tashin alkiyamar da ka nema ba, zuwa wani lokaci abin ambato shine busa da za a yi, kowa ya mutu, kai ma sai ka mutu. Eh, to kaji. Amma dai ya samu ai kashi 80 ko 90 cikin 100 na abin da ya roƙa an bashi. Dama abin da ya nema guda biyu ne: ya zagaye wa mutuwa ya zama bai ɗanɗane ta ba, an ce wannan sai ya ɗanɗane ta, tunda za a yi kusa da kowa zai mutu, shi ma a nan sai ya mutu. Abu na biyu da ya nema wanda ya samu wannan shine cewa baya son a ce 'yan adam sun sha, shi ya mutu, 'yan adam su suna nan. To.
Wa zai batar da su? Ko ba gane ba? Idan ya zama an sa masa ajali da ba a karɓi wannan addu'a tasa ba, sai aka ce tun kan zamanin mu ɗin nan shedan ya mutu, to duk da ba lafiya lau za mu zama ba. Ai kaga abin da zai rage mana kawai shedaniya kawai guda ɗaya, e zuciya. Ko ba shi ita ma ita ta halakar da shi din, tunda shi kowane shedan ne ya halakar da shi. Shi iblis din, wani iblis ne? Ba iblis. Yawa. To ko ba shi akwai ta, to amma da sauƙi sauƙi, dan shi yake zuwa ya hura ta, ya hura ta, ya ziga ta, ya ziga ta akan ta ma'asi, ko ba ta yi niyya ba sai ta yi, kuma an ta ne sai ya karfafe ta. Shi yasa akan gane ma in za ka yi sabo, wannan ɓangaren na zuciyan ne ko na ɓangaren shaidan ɗin ne. Idan ka ji za ka yi sabo, zuciyarka tana son wani abu ta yi na sabo, sai wannan abun bai samu ba ko da wahala ka canja wani shi ma na saɓan ba wannan ba, to aikin shaidan ne, ba na zuciyarka ba ne. Ita zuciya wannan wanda take son shi za a yi kawai, in ba a yi ba ta fasa. Amma in ka ji ana canjawa, to tun da baka, saboda shi so yake sai an yin ne koya ko kankani ne sai ka yi. Yanzu idan misali ka zo za ka yi sadaka, ka fara niyyar za ka yi ta 10,000, in zuciya ce za ta hana ka, za ta ce kawai ka fasa, ba ta so. To in ka fasa gaba ɗaya, to zuciya ce ta umarce ka. Amma in ka je an yi an bashi sai ce shi kenan, tunda kana ɗan wannan 10,000 ta yawa, ba shi tara, kai a to ba shi takwas. Wato zai dinga ragewa, shi so yake yi dai ba a bayar ɗin ba, in za a bayar ɗin kar a ba da dai saman, in ya baka za ka ba da 10. To kuma so yake sai an rage ladan naka, sai an rage maka. An gane? Saboda shi dai baya son a abu cikakke na lada. To da ya zo ya rasa gaba ɗaya, gare ka rasa ɗan wani abu, shi ya ji daɗi. Haka nan in sabo ne, ko ba za ka yi babban ba, sai ce to ki dan ƙaramin mana, shi ma ai za ka ji daɗi. To amma ita zuciyar in wannan take so, to shi take so kawai. To haka. To.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ƙala, sai Allah ya ce, ai sai shaidan ya ci gaba da magana ya ce, fa bima aghawaitani, to tunda ka halakar da ni Allah, na yi wannan maganar ranar a karatu. Shaidan wai yake cewa wai Allah ne ya halakar da ni, bai ce da halakar da ni ba, tunda da dalilin da yasa ka halakar da ni ya Ubangiji, to ni ma sai na zaune wa bayinka ta farkin da za su shirya. To ta ina ne Allah ya halakar da shaidan nan? Abin da ke nufi da halakarwa shine, tunda shi ya zauna da mala'iku, ya ga mala'iku suna so ba sa so sai sun bauta wa Allah, da san ransu ma suke bauta wa Allah, ba su da ɗaya ɓangaren rashin san. To sai ya sha'awar ina ma shi ma a cire masa rashin san ɓarna, tunda shi kuma kamar mu yake, mu kuwa an ba mu zaɓi, ifa'al la tafa'al. Allah ya baka zaɓi, ka aikata ko kar ka aikata, har wannan hannunka ne, ba hannunka ba ne, ko kai duka da shi ko ka ba da sadaka, wanda ka zaɓa ka yi, saboda gashi kana da damar jujjuya shin haka. An gane? Kai sata ko kai kyauta, ka ce Allahu akbar ko kuma ka taɓa wani abin da Allah ya hana da hannunsa, baki haka, kai zagi ko kai zikiri. Duk zaɓi Allah ya baka. Su mala'iku sai su yi zikiri ko suna so ba zagi. To shaidan sai ya so a bar shi shi ma haka. Me yasa aka bar shi cikin masu zaɓi har ya zaɓi ya ɓata da kansa? To Allah ne ma ya halittar masa wannan zaɓin. To tun da ya halittar masa zaɓi, shi ya halittar masa ɓata. Kun ji fa ma a ga wata ni ɗin kenan. To amma shaidan ba sai a gaya maka cewa da ya halittar maka ɓata ta ya ɗauki ɓata? Ai bai ce kuma ka ɗauta ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. To ya ce la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Allah da sababin batar da ni da kai, ni kuma sai na zaune wa bani Adama ta farkin ka madaidaici.
Tafarkin Allah madaidaici guda nawa ne? Ne guda ɗaya ne. To in shaidanin ya hau ya zaune shi, ina za ka zo ka tafi? In ka zo da shi za ka haɗu. Duk yadda zai sai ya yi kakka hau wani tafarkin can daban, kowane ba wai wannan ba. Ma'anar zaunewa kenan, wato sai na hana su bin tafarkin ka madaidaici. To.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Allah ce sun mala'atiyan nahum, sannan sai na zo musu min bayni aidihim, ta gabansu, in ji shaidan, sai na zo musu ta gaba. Aka ce ma'anar zuwa ta gaba, yanzu dukkanin wani musulmi, dukkanin wani mumini, a ina ne gabansa? Lahira. Tafiya yake, ina za ka? Lahira. Duk wanda ka gan shi ko a kwance yake ko duk tafiya yake, ran da ya mutu ya je inda za shi. To Allah ya ce zan zo, shaidan ya ce zan zo musu ta gabansu. Kuma duk waɗanda yake cewa zai musu ta gabansu nan fa, ba wai shi ba ruwansa da wanda ba na Allah ba fa, na Allah yake magana. Shi wanda kai idan ba na Allah ba ne, dama tantirin mara kirki ne, to ka hutar da shi ɗan ai. Ran da zai zo maka, sai in kana so ka fasa wannan tantirancin, sai ya zo ya ce, ah, ya za a kuma fasa? To da nan ne zai zama, amma ai sai ya tafi wurin mutanen shi ce laqad laqadan lahum siratal mustaqim. To wanda dama baya kan siratal mustaqim, yana ruwansa da shi, tunda shi yana wajen siratal mustaqim ai. Don haka ya ce zan zo musu ta gaba, lahira kenan, in ce musu to in kafirai, in ce ba wani tashin alkiyama da za a yi, me za a yi ake ce muku za a tashi alkiyama? Ba hisabi ba komai, ku yi sharholiyar ku kawai. In kai musulmi ne, ya ce maka ai ba yanzu zaka mutu ba, baka jin lafiyar ka gaggawa, baka jin kaza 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 kaza, ta lissafa maka abin da zai ruɗe ka da shi, saboda gaban ka lahira kakka je ka doshe ta. Shine yake cewa baina aidihim wa min khalfihim, kuma zan zo musu ta baya. Me a baya? Duk mutumin da yake tafiya gaba lahira ce, baya duniya ita yake bari. To zan zo musu ta bayan su in ce to ita duniyan nan fa dan kai aka yi ta, yi ta ƙawata maka duniya kamar ba za ka batta ba. Zai zo maka ta baya kenan. Wa an aimanihim, zan zo musu ta damansu, ɓangaren kuma harka addini kenan. Addini shine dama. A cikin addinin da kake gana kana cikin addini, ya kawo maka ikhtiladi, ya kawo maka shakka, ya kawo maka abubuwa daban-daban na tawili baɗili, kai ta binsa, kana kuma ganin addini kake yi. Kaga ai ya zo maka ta dama. Wa an shama'ilihim, kuma zan zo musu ta hagunsu, shine ta kuma hanyar abubuwan da ba daidai ba. Boka ya ce maka to ba ranar bari ba, in ka bari me za ka ci? Ma'aikaci zuciyarka na shi kan kai sata, ya ce haba, ya za ka in kai ritaya ya za a yi? Ya hango maka ƴaƴanka, ya hango maka wani abu duka, sai ka ce eh to ya zo maka ta hagu. To duk wani mai abu dai zai zo masa ta ɗaya ɓangaren nasa, ta akasin wannan. Allah ya ce wala tajidu aksarahum shakirin. Shaidan ya ce ba za ka samu mafiya yawansu suna gode maka ba Allah, saboda irin tanadin da ne musu bayanka ba za ka samu masu gode maka ba mafiya yawa. Shi ma ya san akwai masu godiya, shi yasa bai ce duka ba, ya ce mafiya yawa. To wannan abin da shaidan ya faɗa, shi shaidan ai ba Allah ba ne, kuma ma ba wani na Allah ba ne. To wannan abin da ya faɗa tabbas yake da shi zai iya yin wannan wa bayan a lokacin da yake wannan magana, kuma gashi yayin. To sai Allah ya gaya mana duk wannan maganar da ya zato yake yi, a babin zato ya yi ta, kamar ya ce ina zaton zan tare musu hanyar tafarkinka, ina zaton zan zo musu ta gaba in ƙawata musu in ce ba lahira, ina zaton zan zo ta baya in ce duniya su yi zaman su ta addini ta lalata duka, ina zato. Shi yasa wannan zaton nasa idan kai ka bi shi to ka gazgata zatansa. Duk wanda ya bi shaidan to ya gazgata zaton shaidan din, zaton shaidan din ya gazgatu a kansa. Allah ya gaya mana haka, ya ce walaqad menene Sadaqa alaihimu iblisu zannahu fattaba'uhu illa fariqan minal mu'minin. Walaqad sadaqa alaihim iblisu zannahu, lallai iblis ya gazgata zatansa a kansu. Da ka ce labbaika ya iblisu, ka gargasa masa zatansa. Da na ce ba la labbaika wala sa'adaika iblisu, zatansa baya kaina, can kan wani ya fada. Ba ka zato yake yi, kuma sai zaton nasa ya gasgata kan wasu, ya ko gasgata kan wasu da yawa kuwa. Allah sa ba ma cikin su. To.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Qala kharuj minha, Allah ya ce masa to fita daga cikinta gaba ɗaya, aljanna kenan da kake ciki ko kuma saman ma gaba ɗaya, a fita daga saman a sako. Mazu'uman, za ka sako kana abin aibatawa, abin yi wa azaba. Wace azaba, wani aibi ne ya fi kowa na ce in an ce shaidan sai a ce Allah ya tsine masa, la'anallahu la'anatullahi alaihi. Ai wannan kaskanci ne. To za ka sauka kana abin zargi, kana abin aibatawa, madhuran, kana abin nesatawa daga rahamar Allah. Laman tabi aka minhum, kuma bari ka ji, duk wanda zatanka ya fada a kansa, ba ka ce sai ka halakar da su ba, ka ce sai kai kaza, sai kai kaza, to ni mawadaci ne, ko duk sun yi wannan abin da kace za ka yi, ni raguwa zan yi, kamar Allah ya ce haka. To duk wanda ya bi ka daga cikin su, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika jahannama. Kaga da gaiba ake, sai aka dawo huduri. Cai Allah je ka, laman tabi aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin su, to maimakon a ce na cika jahannama da su, su wanda suka bi ka, sai Allah ce na cika jahannama da ku. Saboda da ya ce da su sai ya ce oh, ni ba ni kenan. Da kai din da zuri'arka, shaidan aljan irin ku da kuma mutane da suka bi ka, duk gaba ɗaya kuna cikin kum ɗin.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa ya Adamu uskunanta an wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka, ya annabi Adamu ka zauna aljanna kai da matarka. Mai tafsiri ya ce anta takidun ne lidamiri fi uskun li yudafa alaihi. Uskun dama akwai anta a cikinta, amma shi wajibi ne ba zai fito ba. To fitowar da aka yi to ba shi ba ne, ana so a ga maka sample ɗin irinsa ne aka fito da shi dai. Me yasa aka fito da shi kuma? Dan a adafi a kansa kawai, saboda za a adafin wazaujuka. Allah yana umarni a nan akan annabi Adamu ya ce da kai da matarka ku zauni aljanna. Wannan ne wasu suke yasa suke ganin cewa to ko Hawwa an halicce ta kafin su shiga aljannan ne ma kenan. Wanda da kuma wasu suke ganin ai da mafiya yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa annabi Adamu shi aka fara halitta ya shiga aljanna, daga baya dan ɗeba kewa aka halittar masa matarsa. Amma nan kuma ce aka ku zaune aljanna kai da matarka, kamar ku shiga aljanna. To duk zai iya yiwa, zai yiwu din Allahu alamu ba a halicce ta ba, an halicce ta kai tunka a shiga aljanna. Zai yi ko ba a halicce ta ba sannan, amma wannan umarnin sun shigan ne, annabi Adamu ya shiga har ma an halicci Hawwa a aljanna, ana cewa to ku zaman ku a aljanna. Kaga wannan shi ma zai yiwu. Idan da dai an tabbatar da dai ita Hawwa an halicce ta ne, shi annabi Adamu an halicce shi da yunƙu ne, da kalmar Allah kun fa yakun. Sannan ita Hawwa an halicce ta ita kuma daga haƙarƙarin annabi Adamu ne. Eh, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ku dinga yi wa mata wasiya ta alkhairi, fa inna nisaa khuliqna min dila'in, fa inna a'la fa inna nisaa khuliqna min dila'in wa inna a'waja shay'in fi dila'i a'lahu, fa in zahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'wad fastawsu bin nisa'i khaira. Hadisin Abu Dawud. Cewa Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa ku dinga yi wa mata nasiha ta alheri, wasiya ta alheri. Da safe ka gaya mata abin da yake da kyau da wanda ba shi da kyau. Karka ce na gaya miki da safe, da yamma gaya mata. Karka ce ai na gaya miki da yamma, da daddare gaya mata. Gobe ba kar ka ce na gaya miki jiya, gobe ba gaya mata. Ku dinga yi wa mata. Sai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, bari in gaya muku, mata kun san an halicce su ne daga haƙarƙari. Shi kuma kun san haƙarƙari mafi, wato mafi karkatar haƙarƙari can sama. Yaya ka ce za ka miƙar da haƙarƙari ya miƙe, me zai faru? Ya ce sai ka karya shi. In ka bar shi kuma yana na a karkacensa, ya za ka yi da shi? To mace kenan, kai mata nasiha kullum kawai. In ka ce za ta gyaru, wai haƙarƙarin nan ya miƙe kenan, to zai miƙe gaba ɗaya? Sai dai kullum kullum kai ta lallaɓa su, kai ta gaya musu, kai ta gaya musu. Allah ya taimaka har su gane. Abinda suka gane shi kenan, wanda ba su gane ba kuma ka sake ɗora su a kai. Wanda suka gane ma sai sun dawo ba su gane ba daga baya. To haka dai za a haƙura. Eh, annabi a nan ba mu haƙuri yake yi kan mata. To kaga annabi ya ce an halicci mace daga haƙarƙari. To wace ce macen farko da aka halitta daga haƙarƙari? Ai da Hawwa'u yake nufi kenan. Tunda mu ai an halicce mu da yunƙu ne, kuma haka muke haihuwa, muke haihuwa, a haifi mace a haifi namijin duk gaba ɗaya. To shine. To Allah ya ce uskun anta wa zawjukal jannata, ku zauna kai da matarka ku zauna aljanna, fa kula min haisu shi'tuma, ku ci ta inda duk kuke so ‘ya'yan itatuwan aljanna, ko ina kuka yawo ga sunan, ku tsinka ku ci. Wala taqraba hazihi shajara, amma bishiya guda ɗaya ce kar ku sake ku kusance ta. Bishiya guda ɗaya ku batta. Kuma ya nuna musu bishiyar da za su bari din. Allah ya ce fatakuna minaz zalimina, idan kuka kusanci ita wannan bishiya da ci, kwa zama daga cikin waɗanda suke zalunta kansu. To me ya faru?
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Allah ya ce fa waswasa lahuma shaytanu, sai shaydan ya musu waswasi, yawa Hawwa'u da Adamu waswasi akan cewa an hana ku cin kaza, sai ya fara waswasin ya kamata ku ci, ya kamata ku ci. Wannan waswasin kaga gaba ɗaya ya fare musu. To shi yasa a nan masu cewa ai Hawwa'u ita ta kama Annabi Adamu zuwa cin wannan bishiyar, ba ana ta faɗa haka ba? To kuma nan an ce fa waswasa lahuma, gaba ɗaya kowanne shaiɗan ɗin ya masa waswasi. To kaga ba ita kare ɗin bace kenan. Amma kuma akwai wani hadisi da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, laulal unsa, a'a, laular Hawwa'u lam takun unsa zawjaha. Ba dan Hawwa'u ba da mace ba ta taɓa ha'intar mijinta ba, ba za ta taɓa ha'intar mijinta ba. Wato kamar kenan ita ce ta ja shi zuwa ga wannan cin bishiyar kenan. Ba dan haka ba da mata ba za su ja maza kan abubuwa ba, ka san kuwa suna ja din. To abin da ya faru saboda Hawwa'u ta fara ja Annabi Adamu a wannan hadisin kenan. To nan kuma an ce wasu wasu lahuma, to la'alla duka biyun shi ma za a iya jam'i. Lalle shaidan di ya musu waswasi, amma shi waswasi ai ba aikatawa ba ne. To la'alla kuma Hawwa'u ita ta yi insisting, ta ƙarfafa a je a cin kuma. Shi ne kuma wannan hadisin a nan yake kuma da wannan yake magana. To amma yaya shaidan ya musu waswasi a lokacin bayan an kore shi? Mun ji an ce a kore shi, fakharuj ma yakunu laka fiha an tatakabbara fiha fakharuj. To ya waswasin ya kasance? To kaga kila ko zuwa ya ƙofa aljannan, tunda su suna aljanna kuma Ko ƙofar aljanna ya zo bakin ƙofa, shi yana waje kenan, su kuma suka zo su ma bakin ƙofa, su kuma suna ciki, ya ayyana musu. Ko ku a'a, wata kuwa Allah ya bashi da ƙarfin su ji yana magana da su, yana inda yake suna inda suke. Amma dai ba a kallafa mana sai mun san wannan ba kuma. Eh, ba shi kenan dai, ala'ayi halin dai wani abu ne da in Allah ya sa wani ya ci karo da shi ta yadda ya samu ingancinsa shi kenan. In babu kuma dama ba a kallafa ma sai ka san ta ina aka yi wasu wasu ba, amma an dai yi amma. Yawwa. Wasu ai har sun kutsa wajen cewa fa waswasa lahuma shaytanu, shaydan ya musu waswasi li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, yayi musu wannan ne dan ya bayyana abin da aka lulluɓe su na daga tsiraicin su, aka lulluɓe musu na tsiraicin su, dan ya bayyana musu, ya buɗe musu wannan. To sai aka ci, sai kaga kenan da suna da tufafi kenan. Wannan abin da suka ci sai kamar yadda za mu ji a gaba, sai tufafin ya yaye. To wasu saboda kutsawa har sun cewa tufafin ma wai irinsa irin farce ne yadda rigar take, tunda ba ta a lokacin ba ta saƙa ba ce. To ya tufafin yake wanda aka rufe al'aurar da shi da suka ce ya yaye? Wai sai suka ce ai farce ɗin nan wai ɗan abin da ya ragu kenan na irin namu ɗin nan. To irin ɗan abin da ya ragu na tufafin ne wannan wanda shi bai yaye ɗin ba, shi ne gaba ɗaya ya rufe jikinsu. Shi yasa har suka ce mutum a jarraba wani abu, wai mutum in yana cikin dariya mai ƙarfi ɗin nan, wanda ya kalli farcensa zai ji ya daina. Wai saboda nadamar abin da ya fito ya faru a baya can, da ɗan sauran wannan rigar da bata yaye ba ce. Amma dai ni ban jarraba ba. Ta yana cikin dariya ƙaƙaƙaƙa yana ciki, da ya kalli farcensa sai ya ji ta tsaya. Da a jarraba ne. To shi ne da aka wannan kutsawa ce ciki, ba hadisi sai dai tarihi ko kuma wani abu ne daban. Irin waɗannan ina ake samu su ne, tunda babu su a hadisi ingantattu, babu su a nasi na aya na Qur'ani. Ko an jarraba an gani din, to shi kenan kawai tarihi ne dai wannan, amma ba hadisi ne ya zo da shi ba. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara, shaydan ya ce Ubangijinku bai halicce ku daga cin wannan bishiya ba illa an takuna malakaini, ba dan komai ya hana ku ba sai dan kar ku zama mala'iku, kuna da ƙarfi irin na mala'ika ko kuma wanzuwa irin na mala'iku, dan wannan aka ce kar ku ci. Shaydan waye mu wasu wasan da ya musu kenan. Aw takuna min al-khalidina, ko kuma ku zama dawwamammu ba za ku mutu ba lokacin da al'umma mutane za su mutu. Saboda haka wannan ne yasa aka ce kar ku ci, idan kuka ci kuma za ku samu wannan. To kaji, to me ya faru?
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah. Muqasama akwai mufa'ala a ciki. Abinda ake kira mufa'ala, yanzu in na zo kai alƙawari ne alƙawari, to sunansa mun alƙawarceceniya, ba ɗaya za a ce yi alƙawari ba, mun alƙawarceceniya. To duk inda ka ji a kalmar larabci an ce mufa'ala kamar wa ƙasama, kamar dukkaninsu juna sun yi alƙawari. To shaidan zama ya yi alƙawari yana gaya wa Annabi Adamu da Hawwa'u, su ma suka yi, ai, yana rantsuwa kai, su ma suka zauna suka yi rantsuwa za su bi kome, ba haka ba ne. To mufa'ala tana zuwa min babin wahidin kenan, kamar wa wa'adna Musa 30 lailatan, ai Annabi Musa kada aka yi alƙawari da shi. To dan haka wannan ɓangare ɗaya ne, ma'ana shaidan ya tsaya ya dinga rarrantse musu har suka ji kamar ba wanda zai iya zama ya irin wannan rantsuwar akan ƙarya, ya rantse da Allah akan ƙarya, shikenan sai suka yaudaru da wannan. Qatada yana cewa almuminu billahi yukhda, shi mumini da Allah ake yaudararsa. Eh, Abdullahi dan Abbas, dan Umar, kun san yana cikin ga karatu ga kuɗi. Abdullahi dan Umar wata rana shi sai ya je ya siyo bayi guda 1000, ya ci kasuwa a siyo bayi guda 1000. In an shiga masallaci an gama sallah tsaf, in sun fito suna jira su ce me zai ci, to me za ku kuje ku bauta wa Allah da kuka bauta wa yanzu, na yanta ku saboda Allah. Haka yake da dukiyarsa. To bayin ma da suke cikin gida ma wanda suke masa aiki, idan ya kalli bawa cewa a sallarsa yana da khushu'i da huduri, yana fuskantar Allah yadda ya kamata, in ya gama sai raɗa maka ya ce na yanta ka fi sabilillah. A ba Shikenan bayi sai suka ringa shigowa sahu kusa da shi ba a yi sallah, a yi ta ɗin irin yadda lalle za a fahimci cewa an san sallah kuma ana yin ta yadda ya kamata. In an gama kuma ya ce ya yanta su, sai wani ya lalaɓa ya ce ka ga fa wannan ba wai dan wani abu ne, dan sun ga kana yin wannan ne. Sai ce man khada'ana lillahi in khada'ana la, wanda ya yaudare mu da Allah mun yaudare. Aje din an yaudare da wani, aje mun na yaudarin, in dai da Allah ne aka ja ni na jawo. To ai su mutanen Allah duk inda ka kawo Allah ka sa wasa ya kare ba. Wasan a wurinka yake ba wurin su ba. Ka tuna wanda manzon Allah ya aura mana sallallahu alaihi wasallam, ya aure ta ranar da ta tare saboda kishi irin na mata, sai aka samu daga cikin matan wata ta raɗa mata ko ta sa aka gaya mata cewa annabi na son wata kalma kuwa sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wacce ce? In ya zo wajen ki ce a'udhu billahi minka. Sai ta riƙe kuwa. Da Allah sallama na zuwa wajen ta a zauna sai ta ce a'udhu billahi minka. Sai ce ista'azti bi azimi ilhaqi bi ahlik. Ta ce a'udhu billahi, ina neman tsari Allah, tsarin Allah da kai. Sai ce kin nemi tsari da wanda ya isa ku a tsari din, tafi gidanku shikenan kin tsaru daga gare ni. To kaji, saboda haka shi annabi Adamu qasamahuma, shaidan ya rantse musu da Allah cewa inni lakuma, ni haƙiƙa ni laminan nasihina, wallahi ina mai tsantsanta nasiha a gare ku, ba ƙarya nake muku ba. Ya gaya wa annabi Adamu haka, me zai faru?
فدلاهما بغرور. فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Shikenan rantsuwa ta kama. Fadallahu ma, sai ya saukar da su daga kan abin da aka ɗora su, ko ya saukar da su daga kan martaba ta aljanna, kamar yadda mai tafsiri yake cewa haddahuma ya ɗauki dalla mai ma'anar wato dilala kenan, kamar fa'adala dalwahu, ai yana ya zira gugansa ƙasa, sai ya saukar da su daga kan martabar da suke kai ta lokacin. Ko kuma fadallahu ma, sai ya shiryar da su zuwa cin bishiya din da hanyar bi gururin, ai bi sababi gururihi, ya dinga gaya musu abun da har sai da suka ji sun gamsu cewa in sun cin ba su karya umarnin ba, kamar ba wani abu ba ne. Falamma za ka shajarata, Allah ko yana kallon su, suka tafi suka ci wannan bishiyar. Allah ya ce yayin da suka ɗanɗani wannan bishiya suka ci ta, badat lahuma sau'atuhuma, cin su kenan sai ya zama abin da yake rufe da suturarsu da al'aurarsu badat sai ya bayyana. Shikenan al'aurarsu sai ta bayyana. Wa tafika ya khasifani alaihi ma min waraqil janna, sai suka haɗu kuma ya khasifani suna ɗamfara ganye na aljanna akan wurin da ya yaye din. Wana dahuma rabbuhuma, sai suka ji kira daga ubangijinsu, alaman hakuma, dama can ba na hane ku ba, an tilkuma shajara, daga kan kakkuci wannan bishiya, to ga sakamako na kun fara gani. Wa qul lakuma, shin ban gaya muku inna shaytana lakuma, haƙiƙa shaytani aduwwun maƙiyi ne, mubinun mai bayyananne kiyaye kiyayya lakuma gare ku ba, ba na gaya muku ba. Istifhami inkari kenan, ai na gaya muku. To
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.